Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 4 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna roƙo ga mabuwayin sarki wanda ya halicci kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Shirin namu na yau zai yi raskwana dangane da abubuwan da ke zuwa suna dawowa sakamakon shaci faɗi ko kuma gatan gatanku da waɗannan sojoji suke nan suna yi ba don komi ba sai don yawo da hankalin al'umma. Kwanan nan kun ji wata gatana da ke yawo a saman shafuka na sada zumunta da kafofin watsa labarai daban-daban da kuma fadodi, inda aka ji bayyanar minista wanga ya Abubakar Sangari yana mai cewa matsawar aka ci gaba da riƙe kuɗi na gwamnatin jamhuriyar Nijar, to su babu tantama balantana wata shakka za su ci tuwon fashi ta hanyar ficewa daga cikin ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen yammacin Afirka, UEMOA. Kuma in suka fice sai su yi kuɗinsu da su da Mali da Burkina Faso. Jin wannan magana ya ba mutane da dama dariya, wasu abin ya ba su takaici, wasu suka ƙara tabbatar da cewa lalle gabas ta ɓace ma waɗannan sojoji. Yaushe aka yi daren da za a sa loma cikin hanci? Ko jiya me aka yi ballantana yau? Masu iya magana suka ce ba mazuru ba bindi. In Burkina Faso da Mali da Nijar suka huce daga cikin UEMOA, menene makomar kuɗaɗen da da yawa daga cikin attajirai, 'yan kasuwa, kamfanoni masu zaman kansu na jamhuriyar Nijar, in su gwamnatocin waɗannan ƙasashe sun iya sadaukar da dukkan wani abin da suka kira dukiyar ƙasa ya salwance ko ya tagayyara ko kuma ya zama duk abin da za ya zama? In suka yi kuɗi, ina za su samun garanti wanda yake za su ajewa domin alamance da waɗannan kuɗaɗe nasu kuma a ci gaba da yin mu'amala da su? Wace irin daraja kuɗin za su samu idan har da gaske an iya yin waɗannan kuɗi na su waɗannan ƙasashe uku? Waɗannan mutane suna yawo da hankalin al'umma domin kullum abin da suke faɗi abubuwa ne waɗanda wasu waɗanda ba a ankarar da su ba, ba a waye musu kai ba, suke son su jiya, sun aza cewa yin kuɗi kamar abu ne irin na wasan yara, ko kuma furta kalmar yin kuɗi, za mu yin kuɗinmu na kanmu, mu rabu da sefa, mu rabu da kuɗin kowa da kowa, abu ne wanda tamkar irin wasan nan da yara suke yi na yin motar waya ko kuma motar laka. Saboda ko ba komi, ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar ta shiga cikin wani hali wanda kusan a iya cewa waɗannan sojoji suka dulmiya ta ciki sakamakon ƙoƙarin shiga ƙafar wando guda da suke yi da ƙasashen duniya gaba ɗaya baki ɗaya. Ba su ganin kan kowa da gashi sai ƙasashen Burkina Faso da ƙasashen Mali. Shi kuma su iya magana suka ce, in mutum ya ce za ya baka riga, sai ka dibi ta wuya ne. Wai zancen nan da ake, menene gaskiyar abin da ke faruwa a cikin ƙasashen Mali da Burkina Faso? Yaya rayuwa take? Babu irin zance wanda ba a jiya ba daga bakunan sojojin waɗannan ƙasashe na Burkina Faso da Mali. Za mu yin centrale nucléaire, za mu yin kamfani na samar da wutar lantarki, za mu yin satellite, za mu yin masa, za mu yin sure. Alhali rayuwa mutane tana nan tana tagayyara a cikin waɗannan ƙasashe. Zancen nan da ake, a ƙasar Mali ko wutar lantarki ta kirki babu, kasancewar ƙasar Afirkwas sai ta ga dama take ɗan musu. To shine wannan gatana ake kawowa Nijar a kwatanta ma mutane cewa an isa, wuya ya yi kabri, alhali maganar banza da wuhi ce. Idan aka diba a diflomasiyance, Shi Bakar Sangare da ke zancen Nijar za ta yin kuɗi nata na kanta da sauransu. Zuwa tarurruka ma ya haskare su. Banda OCI da kuma ƙasar Kiba, babu inda suka je, kuma babu inda suka iya zuwa, kasancewar suna tahe ana korarsu sakamakon ƙin amincewa da kasancewarsu a matsayin hukumomi. Tabbata babu abin da ake gudanarwa a matsayin aiki, sojoji waɗanga da su da masu ruha musu baya, babu abin da suka maida mu hankali sai shiga gidajen 'yan uwa da amannan arzikin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kan dangin shi, kan dangin matar shi, sarakunan shi da kuma masu ruha masa baya. Banda shi babu wani aikin da ake gudanarwa a cikin wannan ƙasa sai dai gatan gatan. Marmakin waɗannan sojoji su mai da hankali wajen samar da kwanciyar hankali da tsaro a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, a'a, sai ana yin abin da ake ce ma ƙarfi ga na gida. Alhali addininmu na Musulunci ya faɗi da babban murya, ko zamanin da ake yaƙi an ce ana darajanta mata da ƙananan yara, abin da ake ganin cewa waɗannan sojoji sun yi fatali da shi, kuma duk da cewa wannan ƙasa uwa guda ubanmu guda ne. Sa'an nan kuma idan aka dibi yadda lamarra suke nan suna kasancewa tsakanin waɗannan sojoji da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka sai yawo, nan ma dangantaka ta yi tsami, saboda sojojin ba su da alama ko anniya ko guda suna son a daidaita wannan al'amari. Cewar ma da suke yi 'yan ƙasa suna cikin mawuyacin hali, takunkumi ya yi raɗaɗi, maganar ta tabbata ba gaskiya ce ba. Akwai lauje cikin naɗi, saboda ana ganin cewa hukumomin sai da yawon har ma tayi suka yi musu na cewa ga yadda ya kamata a yi, su saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi, kuma ma su ce ga inda suke son ya kasance don ma gudun duk wata tashin tashana. To shi ma ya buwaya, abin da ke nuna cewa akwai laushe cikin naɗi dangane da al'amarin waɗannan sojoji, kuma babbar alama ce wadda take nuna cewa zaman taron da ƙungiyar CEDEAO za ta yi a ranar 10 ga watan Disamban da ke shirin kamawa bai shirin aihuwar ɗa da ido ga su waɗannan sojoji. Nan ga hili sai su nuna ma 'yan ƙasa tamkar wuyansu ya kabri, amma daga ɓoye daga ƙasa an ga suna tura mutane masu maye-mayen riguna suna shiga makwabciya tarayyar Najeriya, su ga wanga, su ga wancan. Biri ya yi zuwa, gashi ne ya hana a gane, saboda bayyana take ga hili suna ba da cin hanci da rashawa ga mutane waɗanda yake 'yan gwagwarmaya ne, ana neman su yi shiru, a'a, su bar magana dangar su zo su waye mu mutane kai, su bar magana dangar jama'a su gane, su bar magana dangar su tunzura jama'a. Wannan yana daga cikin sabon salo da su waɗannan sojoji suka hiddo na neman karkatar da hankalin al'umma. Daga cikin abubuwan da ke nuna cewa akwai dabirta cikin lamarin waɗannan sojoji da kenan suna ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cewar da suka yi za su 'yantar da ƙasa, za su hiddo ta daga cikin hannun Turawa, suka yi amfani da kalmar nan da ake ce ma "À bas la France", wanda kowa ya gani irin tsayyar da aka yi, jakadan ƙasar Faransa ya tafi, aka ce sojojin Faransa su ma su tahi. Yanzu sai gashi kwatsam sai aka ga sun shayo ƙasar Rasha. Menene ke shirin faruwa? Wani abu mai kama da rumacen kura. Shekaran jiya an gansu tare da Amerika, jiya an gansu tare da ƙasar Rasha. To, ƙaƙa lamari za ya kasancewa? Shin ƙaƙa waɗannan sojoji za su gama wuta da isansu wuri guda? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.